Fatan da muke yi ma jihar Katsina shine muna fatan Ubangiji Allah ya sa jihar Katsina ta samu ango, angon nan wanda zai ji tausayin talakawan jihar Katsina. Kuma muna
Ɗimbin al'umma ne suka taru domin shaida bikin buɗe ofishi guda uku na G4G Gwagware 2023. A ranar Lahadi 2 ga watan 1 shekara ta 2022 aka ƙaddamar da buɗe ofisoshin guda uku a ƙarƙashin gidauniyar Gwagware, wanda dubun dubata al'umma suka taru domin shaidawa. Ofisoshin guda uku an buɗe su a garin Shargalle da ke ƙaramar hukumar Dutse, sai kuma na ƙaramar hukumar Binda da ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Makasudin buɗe ofisoshin yana ɗaya daga cikin nuna goyon baya da 'ya'yan gidauniyar Gwagware ke yi wa mai gidan nata, shugaban ƙanana da matsakaitan sana'o'i na ƙasa, Dr. Dikko Umar Radda, hakan yadda ya himmatu wajen aikin samar da ruwan sha a karkara da kuma yadda ya himmatu wajen sama matasa maza da mata ayyukan yi tare da samar musu da jari domin dogaro da kai. A yadda ake ƙaddamar da buɗe ofisoshin, mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su tare da bayyana wane ne Dr. Dikko Umar Radda da kuma irin kyawun
Halayyarka da amanarka. Idan za ku tuna, mai girma Dikko Umar Radda yana da wata ƙungiya foundation, Gwagware Foundation. Gwagware Foundation duk Katsina State ba inda ba a santa ba. Gwagware Foundation tana taimakon marayu, tana taimakon waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi. Duk sallah in ta zo, Gwagware Foundation tana taimako iyaka yadda ya kamata ta taimaka da abin da talaka zai samu wani abu ya ɗan ya taimaki kanshi.
Da yake gabatar da jawabinsa a dukkan ofisoshin da ya ƙaddamar, Dr. Dikko Umar da ya bayyana godiyarsa ga Allah tare da gode ma 'ya'yan gidauniyar ta Gwagware. Ya ƙara da cewa zuwan su a yau nan wurin ba kamfen aka zo ba, an zo ne domin sada zumunci da kuma sanya albarka abin alkhairin da aka yi da kuma sanya albarka akan abin alkhairin da kuka yi mana da kuma nuna godiya. Haka zalika, ku sani maganar takara ta gwamna har yanzu lokaci bai ba, amma da idan lokaci ya yi za mu bayyana muku manufarmu a kai.
Masoyanmu da ke wannan gari na Dutse na Shargalle da ƙaramar hukumar Dutse baki ɗaya, muna godiya da kyakkyawar zato da kuke yi mana. Kuma idan lokacin zaɓe ya taho, lokacin da za a fara kamfen, za mu yanke hukuncinmu na cewa idan za mu yi wannan takara, za mu tara mutane mu gaya musu cewa za mu yi wannan takara da amincewar Ubangiji. Don haka fatan da muke yi ma jihar Katsina shine muna fatan Ubangiji Allah ya sa jihar Katsina ta samu ango, angon nan wanda zai ji tausayin talakawan jihar Katsina. Kuma muna fatan cewa Ubangiji Allah, wannan jam'iyya tamu ta APC, Allah ya ci gaba da ɗaukaka ta da darata ta da ganin cewa ta cimma nasara ga abubuwan da ta sa gaba. Daga ƙarshe, da abin da za mu yi, za mu yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, saboda duk matakin da muka taka akwai gudunmuwar shi da ya sa wajen taka wannan matakin da muka taka. Muna godiya ga wannan dattijo, shugaban ƙasa namu, Janar Muhammadu Buhari, akan irin ƙoƙarin da yake na ganin ya tallafa ma al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Daga ƙarshe, abin da muke fata shine wannan zumunci da ke tsakaninmu da ku, Allah ya ci gaba da riƙe shi, Allah ya ci gaba da baku ƙarfin gwiwa da za ku taimaka mana a taimaka ma jam'iyyar nan ta APC domin ta kai gaci ga abubuwan da aka sa gaba. Kuma ku sa Alhaji Sahalo da kuka shiga gaba wajen wannan abin alheri da kuka yi mana, muna godiya.
Ƙarshe shugaban na hukumar ta SMEDAN ya ziyarci fadar Ɗan Yusufan Katsina Hakimin Binda da kuma fadar Marusan Katsina Hakimin Dutse domin gaisuwar ban girma. Daga cikin waɗanda suka rufawa Dr. Dikko Umar da baya akwai tsohon kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Jabiru Salisu Abdullahi, sai shugaban sashen kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Sandamu, Alhaji Daddawa Kurai, sai tsohon kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Mani, Honorable Shafiu Abdu Beti, da shugaban kamfanin Gafai Communication, Alhaji Musa Gafai, sai 'yan siyasa matasa maza da mata da dai sauransu.